Sun yi ta ƙoƙari su kame bakinsu daga maganganu a kansu, amma a yanzu sai ka samu yaro bai ta kara ya karya ba, ɗan tsugulutu da shi sai ka samu yana hawan kawara, ba ma akan malaman zamaninsa ba, amma akan malaman da suka gabata. Yana ƙoƙarin ya ce zai iya karawa da kowa, yana cika baki, yana cika, yana batsewa, yana amfani da wasu lafuzza wasu da ba su dace ba. Na gode da wannan dama da aka bani da kuma wannan tambaya mai muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman a wannan lokaci da muke rayuwa a cikin wannan yanayi na kafofin watsa labarai, musamman kafofin sadarwa na gaggawa da ake da su, wanda suka jawo abubuwa da yawa suka canza, musamman abin da ya shafi ilimi na addinin musulunci da karantar da shi da yaɗa shi. Babu shakka ilimin addinin musulunci abu ne mai girma, domin abu ne wanda yake da alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala da annabinsa da littafinsa, waɗanda waɗannan a wurin musulmi su ne mafi girman abin da mutum yake tunƙaho da shi, yake takama da shi a matsayinsa na musulmi. Babu shakka wannan abu yana da hatsarin gaske. A da an sani cewa duk wanda zai zo ya magana akan musulunci sai wanda ya karatu karatu na gaske, kuma malamai suka ba da shaida akan cewa ya cancanta ya zauna ya karantar, ya cancanta ya masa fatawa ya ansa. Imamu Malik na cewa bai fara ba da fatawa ba sai da aka samu malamai waɗanda suka ansa sunan malamai kusan mutum 70 suka ba da shawara cewa yanzu ya dace ka fara karantarwa. To amma yanzu za ka samu ɗalibi ya fara karatu gaban malaminsa bai je ko ina ba, ko ya yi karatu irin wannan na zamani na takarda, wanda mun sani mu malamai ne a jami'a muna karantarwa, mun san cewa karatun na jami'a a yanzu yana da rauni ƙwarai da gaske, saboda abubuwan da ake buƙata na karantarwa duk ba a da su, an ci baya a kowane fanni na ilimi. Sai ga yaro dan ya je jami'a ya samu takarda ta shaidar ya ko ya yi digiri ko ya masters, shikenan zai mai da kanshi a lokaci guda babban malami, kuma ba wata matsala da za ta zo ka ji bai kutsa a cikin ta ba. Wasu matsalolin ma a da can malamai sun yi ta ƙoƙari su kame bakinsu daga maganganu a kansu, amma a yanzu sai ka samu yaro bai ta kara ya karya ba, ɗan tsugulutu da shi sai ka samu yana hawan kawara, ba ma akan malaman zamaninsa ba, amma akan malaman da suka gabata. Yana ƙoƙarin ya ce zai iya karawa da kowa, yana cika baki, yana cika, yana batsewa, yana amfani da wasu lafuzza wasu da ba su dace ba. Shi ilimi na gaske tawalu yake sa mutum. Duk wanda yake da ilimi, inda iliminsa na gaskiya ne, to tawalu zaka ga ya sa masa. Zai riƙa rena kansa, zai riƙa kaskantar da kansa, zai riƙa ɗauka cewa har yanzu koyo yake. Imamu Shafi'i yana cewa kullama zidtu ilman zadani ilmi ilman bijali. Duk sanda na ƙara ilimi, ilimi na ƙara nuna min cewa ashe da ban san komai ba. Suna cewa ilimi teku ne, duk sanda kake shiga sanin lokacin kake ƙara gane zurfinsa. Saboda haka wanda yake baki-baki bai shiga can ciki ba zai ɗauka iya zurfin ruwan kenan. Saboda haka sai kaga ya ta cika baki yana tunƙaho. Duk mutumin da kaga yana cika baki a harkar ilimi, yana ƙalubale, yana cewa in an isa zuwa yi kaza yi kaza da shi, to alama ce ta cewa bai je ko ina ilimi ba. Dan da yayi karatu na gaskiya, to tawalu zai ƙara masa, kaskantar da kai zai ƙara masa. A da can magabata sai a zo a yi mutum tambaya, sai ce a je gun wani, a je gun wani, shi ma ce a je gun wani, kowa yana tsoron ya ansa tambayar. Saboda haka ƙarshe sai ta dawo gun na farko wanda aka fara tambayar, sannan za a samu mai ansa ta. Sai ka samu cewa idan malamai guda biyu suna zaune a guri aka zo aka yi tambaya, kowa so yake ɗayan ya ɗauke ma ɗan uwansa. Saboda haka ba za ka ga wani ya yi farat yana ƙoƙarin ya ga ya ansa ba. Sabanin yadda yanzu abubuwa suke gudana, ba kuma komai ya ja wannan ba illa ƙarancin na farko ƙarancin ilimin, sannan kuma da ƙarancin tsoron Allah, da kuma neman duniya da neman suna da neman shahara. Wani yana ganin cewa idan zai zo da wani bakon abu, ko zai zo ya yi magana akan wani da wani, ko ya faɗi sunan wasu mutane ya soke su, to zai sa a san shi, za a yi ta bibiyarsa da sauransu. Wannan abin shi ya lalata komai, shi ya sa muke jan hankali musamman ma ga 'yan al'umma su cewa su daina ɗaukan ilimi daga kowane tarkace suka gani a cikin social media. Ba a ɗaukan ilimi a social media, ka ɗauki ilimi daga wanda ka sani. A da can suna cewa la ta'khudhu al-ilma illa man tarif. Kada ka ɗau ilimi sai daga bakin wanda ka san shi. Ka san shi malami ne, ya karatu, ya yi karatu a gaban malamai daban-daban, to ɗauki ilimin ka daga wurin. Ilimin na addini ne.
Saboda ka ɗauka daga kowane irin mutum ka gani yana magana yana cika baki ko ya yi wata shiga ya sa wasu kaya manya ya sa rawani ya abin da wannan ba shi ne alama ba. In aka kula da wannan aka kiyaye wannan, to mutum zai zauna lafiya da addininsa kuma zai zauna lafiya cikin al'ummarsa. Ni ba na goyon bayan hukuma ta shiga cikin harkar addini ta ce za ta yi kane-kane wajen cewa ta yi doka ga wanda ta yadda ya magana, ga wanda ba ta yadda ya magana ba. Saboda hukumomi kusan suna tafiya da siyasa ne. Kowace siyasa za ta zo da mutanenta. Idan wasu suka zo suka yadda da su wani da wani, wasu kuma suka zo suna fada da su, to za su ce su ba su cancanta ba, za su kwashe su su yadda su su kuma kwaso wasu. Saboda haka za a iya ƙara samun ma matsala, don kaga da yadda harkar addini yake taka rawa cikin harkar siyasa. Saboda haka duk wanda suka yi wata jam'iyya ta samu mulki, to ƙarshe su za su zama malaman jam'iyyar. Waɗanda kuma ba su ba da ko gudunmawa ba ko ba a yi da su, to za a iya fito da wata hanya ta amfani da irin wannan dokokin a ce su ba su cancanta ba. Su ma waɗancan in suka samu gwamnati su ma za su iya zuwa su yi amfani. Saboda haka ni ba na ganin fita addini, a ni na fi ganin ƙungiyoyi manya-manya da ake da su, tunda kowaɗanne mutane suna da ƙungiyarsu da take tafiyar da abubuwansu. Saboda haka ita ƙungiyar ta tsaya ta ga ta sa wa 'ya'yanta linzami. Ita kuma gwamnati tana da dokokinta. Duk wani abin da za ka yi ka iya tayar da hankali ko ka shiga haƙƙin wasu, gwamnati tana da dokoki da take da shi ne da za ta kare haƙƙoƙin mutane. Saboda haka sai ta yi amfani da wannan. Su kuma ƙungiyoyi su yi amfani da damar da suke da su na akan ɗalibansu da almajiransu da mabiyansu wajen su saisaita su su bi hanyar da ta dace a ilmance.
Sani Albani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. A uwa, kun ji bayanan shehin malami. Wannan karatu za mu yi shi ne ƙarƙashin faɗin Ubangiji: wa fi anfusikum afala tubsiruna. Kun ji dai duk bayanan da shehi yayi ko? Ka gane ko? Sha sa daɗi na da gobe saurin zuwa. Kawai zancen ko? Dukkan sunna da cin mutunci da zagin malamai da kaskanta na gaba da su, da shi suka yi suhura. Kuma yau abin da suka yi din shi ake yi musu. Kai malam, sha sa ka mu gode wa Allah. Ka fahimci zancen ko? Yanzu dai ku duba abin da Malam Rijiya Lemo, ina jijiya ne aka yi interview da shi, yake cewa kawai yanzu mutum shi kenan ya zama malami don ku tururu ne kwami ya ce ne? Da ɗan su kurutu. Ka fahimci zancen ko? Bai san komai ba, amma ya nada kansa malanta, ya zagi wannan, ya ci mutunci wannan dai ya yi shuhura. Wannan kuma zahar al-fasada fil barri wal bahari bima kasabat aidin nasa. Wannan da abin da kuka shuka ne kuke girba. An fahimci zancen ko? Yau inda za a maimaita shekara 40 baya, 45 baya, ka fahimci zancen ko? Mu a ƙananan shekarunmu a wannan lokacin ba ma wucewa ta gaban malamai, gidan malami da takalmi. Wallahi azimu, aka ce wannan gidan malami ne, ko soro empty din fa baya nan fa, baya zaune a ƙofar gidan ba.
Aka ce a gidan shehiwa ne fa, in an zo za a cire takalmi saboda girmamawa. Dalawa aka girmama? An girmama Allah ne, an girmama manzon Allah ne. Ya yi wallazina amanu atiqullaha wa atiqur rasula wa ulul amri minkum hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shin za su yi daidai wanda ya yi sani da wanda bai sani ba? Me aka ce malamai magadan annabawa? So ashe duk wanda ya karrama malami, annabawa ya karrama. Idan muka je gaban malamanmu ba ma iya zama da hula, hula yana gefe, kowa yana akrama kallah. Ko da malam ya yi kuskure kaf gaba ɗaya cikin almajiran ba wanda zai cewa malam akrama kallah gurin nan fa ba haka ba, ba mai iya ce masa saboda karrama malami. Sai dai in bayan an tashi wani daga cikin abokanansa aje a gaya masa, shi ya ce masa guri kaza din na fa kaza ne. Ka ji girmamawa. Kuma wannan duk idan ka bibiya daga ina muka gada? Daga sahabban manzan Allah. Daga sahabban manzan Allah muka gada. Me Allah ya ce? Wa hafid janahaka liman ittaba'aka minal mu'minina. Ya ayyuhal ladzina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirina. Amma yau mu'minan shi ake kaskantarwa, ake zagin su, ake kafirta su. Haba malam Sani, man Sani, kun manta da kafirta malaman da ba sa zuwa gidan gwamnati, ba sa zuwa gidan kowa, suna zaune banda noma da abin da almajiransu suka kawo musu zan sadaka, ba abin da suke ci. Ilimi kuma ba sa riƙe takarda. Duk littafin da ka zo malam yana kishinkide, amma kai idan ka ja bai daidai ba daidai ba zai ce maka ba haka ba ne. Kai mai littafin kana ɓata zai ce a'a gyara. Kai a kasan nan fa sai da ya kai ya kawo malaman izala sai da suka ci mutuncin ahadari, kawa'idi. Kawa'idi ma aka ce ma ba a san ma wanda ya rubuta shi ba. Wai dan a ci mutuncin kawa'idi ba, a'a, a san shi ko ba a san shi ba, abin da ya rubuta gaskiya ne ko karya ne, abin da ya rubuta ya amfani bayan Allah ko bai amfana ba, sai da aka lalata su. Kai ba su ba fa, Imam Malik bai sira ba a ƙasar nan. Suka ce hum rijalun wa nahnu rijalun, su ma in mazaje ne mu ma mazaje ne. Wallahi tallahi, in su mazaje ne mu ma mazaje ne. Wato yanzu gingirin nasu har ya kai suna kallon Imam Malik. Ka fahimci zancen? Yanzu wannan fa duk sun manta wai an yi fa. Wai suna cewa yanzu wai zamanin social media, ba social media ne ya lalata malamai ba, a karamakan lahu. Malanta ba social media ne ya lalata ta ba. Social media ta zo ta samu malanta, kun lalata shi. Kun lalata malanta, akramakan lahu, da girman kujeranka masani, ku kuka lalata malanta. Duk wani malami a kasan nan sai da kuka zage shi, kuka ci mutuncinsa, kuka kafurta shi, kuka bidiyantar da shi, kuka nuna bai san komai ba. Ku ne malamai, ku ne masana, ku ne masu tsoron Allah, ku ne masu imani, ku ne masu tauhidi. Akarakalla in kun manta, idan maye ya manta, a uwa ɗaya bata bata ta manta ba. Haba malam, kalamu shemun ɗa. Kuma kai ba? A in kai ka manta, ai ni ba zan manta ba, saboda ai ɗan nawa ne. Saboda haka da girman kujerar ku, yanzu misali ka duba abin da guda ɗaya, malanta tana gadar da tawaru'u da kaskantar da kai, ba haka ya ce ba?
Ya ce ilimi tana sa tawaru'u da kaskantar da kai. Buka kai baka to da Allah ina ba da shaida. Duk malaman kasan nan kankaran tab na 'yan izala wahabiyawa min awwalihim ila akhirihim, a gaya mun malami guda uku mai tawaru'u. A gaya mun. A ni guda uku kawai na ce, ai suna da yawa. To dan girman Allah a gaya mun ƙwaya uku tak mai tawaru'u, ya ga malami dan uwansa ya sunkuya masa, ya ce masa shai ce a akramakallahu almajiri dai. Ka gane ko? A kawo masa ta ce akramakallahu, a zo sallah ya ce a akramakallahu wuce gaba. Za a samu uku. Ba wai a Adamawa na ce ba fa, kaf Nigeria. Kaf Nigeria nake neman malami ɗan izala ba wahabiye mai tsawaru guda ɗaya tak, guda uku na ce ne. Eh? In ma Afirka Nigeria ba? Wallahi gaskiya faɗa, har Afirka kaf inda malami ɗan izala ne. Wai ka same shi mai tsoron Allah, mai tawaru, mai kaskata jiji da kai ba a wajen 'yan izala aka samu fa. Shi ne musulmi, shi ne mumini, shi ne mutumin kirki, shi ne ahlu sunna, shi ne mai dangale wando, shi ne mai dogon gemu. Kamar in ba hanyar ka bi ba kai dan wuta ne. Shi yake da wuta, shi yake da aljanna. Shi ya san dan wuta, shi wannan duk a izala muka gane ba. Kai mu dawo mana. Dala mun san rikicin masallaci in banda bayyana yan izala. Kanmu a haɗe tab kasan nan, daga manyanmu har kanana, masallatanmu ɗaya. Tsakarakala bari mu tuna muku. Dala su waye suka raba masallatai? Mansani? A Mansani ya manta ba. La ilaha illa. Mansani? Kun manta ku kuka raba masallatai? Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kuka ce wannan ayan ba ta yi muku ba. Kuka ce ba za ku bi kowa sallah ba, ku ne masu imani, ku ne ahlu sunna, ku ne kitabu wa sunna. Ko ba haka aka yi ba? Kai da ka san cewa wannan masallaci yan ɗarika, wannan masallaci yan a ina aka sani masallaci ƙwaya ɗaya tak. Za ka zo state su kutumba, za a ce ma juma'a guda ɗaya tak. Ya bunkasa, ya bunkasa. Mun tashi a Maiduguri nan duk girmanta masallatai juma'a za mu iya irgawa. Wallahi tallahi za mu iya irga masallatan juma'a. Daga masallacin juma'a na Shehun Borno sai aka zo aka ce masallaci abin juma'a ƙarami a nan Mofoni shine juma'a na biyu. Kamar zan ba. Shi ke na fa daga baya ne aka samu masallatan juma'a na irin Maulana Shabul Fata, irin na su waye kaza, duk daga baya ne fa. Amma mun tashi muna yara, wallahi tallahi mu in ma mun kace masallaci ƙwaya ɗaya ma muka tafi shine muka sani shine na ƙofar Shehun Borno. In kai ɗan ɗarika ne kuma a wannan lokacin babu wata ƙungiya da babu wata firak da babu in banda izala. Izala ce kadai a wannan zamanin babu. Amma masallatanmu ɗaya, juma'anmu ɗaya, hamsu salawatunmu ɗaya, wajen aurenmu ɗaya, wajen sunanmu ɗaya, wajen jana'izanmu ɗaya. Amma izala suka ce a'a sam. Tun ba su da ƙarfin gina masallaci, taburma suka siya suka dinga shimfidawa a bakin hanya, suka dinga ajiye masallatai. Musalla. Musalla. A gefen masalla a kwalta a shimfida taburma a fara sallah. Yan izala su suka fara a kasan nan. Su suka fara kawo musalla. Akramakallahu, yanzu duk wannan man sani kai ka manta? Ah, man sani ba social media ne ya lalata malanta ba. Sorry to say, ku kuka lalata shi. Kuma ba a taba sanin zagin malami ba sai da kuka bayyana. A kira sunan malami, a kafirta shi, a mushrikantar da shi, a kasan nan ba mu san da shi ba.
Kai mun tashi a kasan nan fa, idan an ce malam wane ya ce, to billahi zai kankan magana ya kare. Kankan magana ya kare. Mun tashi a kasan nan aka ce gawa za a yi sallah, to za a ce wane zai zo, ko daga safe har za a jira la'asar sai shi wannan malamin ya zo shi zai sallata, saboda kowa ya san na gaba da shi, saboda ladabi da biyayya. Ka bai zancen ko? Liman ƙarfe 2 za a yi sallah, ƙarfe 2 da in liman bai zo ba za a yi minti 30. Ba wani na'ibi da saboda son iyayi da karambani zai ce bari ya wuce gaba, sai dai in liman din ya turo ya ce da Allah a yi sallah yana da wani uzuri. Amma yanzu ba ƙarfe 1:30 yana cika, shi wannan dama yana so ya yi ku. Kawai zai ko? Wannan duk ba sai da izala ta bayyana ba. Mu ga tsakanin malam da na'ibi ana dambe. Wala tallahi sai da izala ta bayyana. Akan limanci ana dambe, an kan masallaci ana dambe, ana kokuwa, a je kotu, sai da izala ta bayyana. Man sani ya manta duka wannan? Ai mu tsakaninmu da ku sai dai mu ce Allah ya isa. Wallahi tallahi sai dai mu ce Allah ya isa. Billahi la ilaha illa huwa. Kai ni fa ba gaya mun akai ba, a ido na na gani. Billahi la ilaha illa huwa. A gaban Maulana Sheikh Ahmad Abdul Fatai mu ba mu kai mu riƙe takarda ba, mu masu sauraro ne. Ka bai zan can ko? Irin su Sheikh Abubakar Almaskin, irin su Sheikh Sharif Tijani, irin su Sheikh Abagoni, irin su Sheikh Adamu Dan Kyalluri. Billahi allazi la ilaha illa huwa ba sa sa hula a gaban shehu. Kuma idan suka yi zaman tahiyya ɗin nan, mu muna yara fa lokacin da shekarun mu 10 zuwa 20, ba mu kai 20 ba ma. Za mu yi zaman nan mu canja sau 5 sau 4, amma in suka yi zama na tahiya guda ɗaya ba sa canjawa. Ba sa canjawa, suna nan idan suka ga sai dai su ɗan sunkuya, ba sa ɗaga kai. Mu saboda yaranta muna kallon ba ruwanmu, mu ɗaga kai mu kalla mu ɗan more kamar ji zan ko. Amma su saboda kwarjini wallahi ba sa iya ɗaga kai su kalli shehi. Billahi la ilaha illa huwa. To mu a haka aka tarbiyantar da mu muka tashi, haka muka gani da idonmu. Amma yanzu ba, kana ba da fatawa wani ɗan iska yanzu ya faɗi wani magana yi wata matsalar idan aka zo ma rufe ta ake yi a wuce. Yanzu kai da Allah tun da kuke akwai mai shekara 40 zuwa sama a nan, kai kafin wayan nan su zo, kai ka taba ji wani malami ya ce iyayen manzan Allah suna wuta? To muslim din ne babu? Ba sa karanta muslim din ne? A ba abin da ake buƙata ba ne. Kamar yanzu zan ko? Wannan ba shi ne abin da al'umma suke buƙata ba. Kuma ladabinsu da biyayyansu ga manzan Allah, in hadisin suka zo wuru suke wucewa, wani masallake shi suke yi su wuce. Kamar yanzu zan ko? Amma tashi malam ɗin zungududu. Kamar zancen ko? Wai shi yanzu ya karanto abin da wasu ba su sani ba. Kamar zancen ko? Yanzu da Allah duk ilmukan da malamanmu na da suka zo suka take suka wuce da su 'yan izalan suka ɗauko, yanzu ba su ajiye sun wuce gaba ba. Da Allah malamanmu ba su karanta jalsatul istira'in ba ne? Ba su san hukunce-hukuncen jalsatul istira'i din ba ne? A sun san cewa wannan hadisin ba ma'ananta kenan ba, shi yasa suka ajiye ta suka wuce. Sun bi kowa sani. A abin da za ka tabbatar da wannan magana, ni kam su 'yan izala waye ne malaminsu? Ba mu din ne muka karantar da su ba. Ma'ana in baka fahimta ba, a ce maka wannan ɗan izala ne, a ce malamin ka waye, zai ce maka ko Jafar, ko ba haka ba? Kai Jafar malamin ka waye, zai ce Gumi, ko ba haka ba? To Gumi shi kuma waye malamin sa?
Sai a ce maka Malam Nasiru Kabara. Kuma ga fahimci zance ba? Ka gane ko? To duk idan kayi rewinding, kayi rewinding ka tafi. Sama'ila Idris waye malaminsa, a gurin wa yayi karantu? Dan kakansa a gaban 'yan ɗarika ne. Kamar zancen ko? To kaga wanda ya koyar da kai karatu, ashe ya san da wayannan abubuwan da yanzu kai kake kallo. Ya riga ka kallo, amma saboda me? Tun daga manzon Allah har sahabbai babu wanda ya ɗabbaka wannan nan, kawai an rubuta shi daidai formality. An san matsayinta kuma an ajiye ta a matsayinta. Wani ajul, wani dunkule hannu. Kamar ji zancen ko? A sun ganta saboda kai ne yanzu baka fahimci larabci baka ɗauka dunkule hannu ne. Kai a ce maka jalsatul istira'i, kai ka san daga sunanta ba sallan wajibi ake so a yi ta ba. Sallan hutu fa aka ce, wai zaman hutu. A sallah mai raka'a biyu, a sallah mai raka'a huɗu, wanda ake karanta Fatiha da Alam Nashira, a ce wai kayi raka'a da ka gaji, bari ka zauna ka huta. A kai dai ka muku sala ne. Yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalilan. Amma yanzu can ko? To duk rigiman da suka kawo a sunan addini, wallahi tallahi su kansu sun san ba addini ba ne, sun ajiye ta sun yi gaba. Yanzu suna jalsatul isra'ila, yanzu suna dunkule hannu. Kamar zancen ko? Duk wayannan abubuwan da suka kawo shirme ne da shiriri ta, ba ilimi ba ne. To amma yanzu shi ya sa kar ka koyar da mummunan abu, don wata rana kai ma za ka zo ka zama babba. Yau sun man Sani sun zo sun zama babba, yara suna tanka musu, sai suka manta da abin da suka yi jiya. Kai a kasan nan an taba samun tantiran malamai irin Jafar da Albani? Akwai wani irin cin mutunci da ba a yi wa wani ba? Kai da Allah, ina wannan? Sa mana guda ɗaya nan, bari ku ji wani kaset ɗin Albani a tsakaninsu. A tsakaninsu.
An kira ni an ce in rufe taro da addu'a, rufe taro da addu'a bid'a ne. Ba zan yi ba. Mala afwan, ina zuwa. Rufe da taro da addu'a bid'a ne. Buɗe taro da addu'a bid'a ne. Da aka duk taron da aka zo za a buɗe, a samu alaramma ya fara da karatun Alƙur'ani. Haka hadisi ya zo sahihi a cikin Al-Mustadrak na al-Imam al-Hakim. Ku karanta littafin Tadribur Rawi. Idan aka gama taro, babu magana cewa a cike taro da addu'a. A'a, na ƙarshe yayi subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa assalamu alaikum.
Dama shi muka kira ka kai. In an ce zo a rufe taro da addu'a, dukkaninmu nan kafin Sheikh Albani ya gabatar da wannan, ina tsammanin Dr. Jalo ya gabatar da wannan darasi. Haka ne? Akan mimbari kuma an yi bayani. Don haka in mun ce zo ka rufe taro da addu'a, bisa al'adar da aka sani ne. Amma in ka hau, abin da muke fata ka faɗi shine kafaratul majlis wannan da ya gabatar, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A wurin birthday ma suke rufe taro ba addu'a ba.
Allah yanzu ku ji. Yanzu haka fa kawai 'yan tasha ne fa suka haɗu ba da sunan malanta. Yanzu ce kun san wannan ma'anar abin da ya faru a nan? Sun yi taron kasa ne na wa'azi, sai aka ce Albani ya zo ya cika da addu'a. Dala in ma ba sunna ba ne, in ma bidi'a ne. Dala yanzu wannan akwai lafazi ta girmama 'yan uwanka da Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Ai tun da suka kira ka, sai ka kira shi shugaban ko kuma chairman na taron. Wani eh to mu fa Ahlus sunna ne, ba wannan shine koyarwa ta addini ba. Ko ba haka ba? Saboda haka abin da ya zo a sunna shine subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta. Ko ba ka fahimta ba? Shi ake so a yi.
To shi kenan. Amma an kira ka gangan ka zo ka hau kan mimbari, jama'a duk suna kallo. Ko ba ka zance ba? Rufe taro da addu'a bid'a ne, ni ba zan yi ba. Saboda haka abin da ya tabbata a sunnan manzon Allah, saboda haka abin da shine mai karatu ya zo ya yi karatu Alkur'ani, shine abin da ya tabbata a hadisi sahihi. Yanzu wani ba tashanci ba ne. Saboda haka abin da ake yazo shine wannan fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ba addu'ar rufe taro ba ne, ba shi ba ne. A majalisa ne manzon Allah in kuka zauna kuka yi hira, kafaratul majlis. Ba wai kun zo kun yi taro ko kara'a, mun zo mun zauna a majalisi. Malami kam ai ba irin hiran da bai a majalisa. Ko ba haka ba? Za a yi ayi da mutum, ayi da waye kaza kaza, dan siyasa kaza waye, ko baka fahimci zancen ba? Shine idan kuka gama, in ka yi wannan addu'an, manzon Allah ya ce duk abin da kuka tattauna a wannan majalisan Allah ya gafarta muku. Shi kuma taro abin da manzon Allah ya ce, ma ijtama'a qaumin fa yad'u ba'duhum fa yu'minu ba'duhum illa ajabahumullahu. Kamar zancen ko? Jama'a ba za su haɗu ba, in ji manzon Allah. Jama'a ba za su haɗu ba. Lokacin da jama'a suka haɗu, to alkhairi ya haɗu. Ka gane ko? To a wannan lokacin manzon Allah ya ce in dai jama'a suka haɗu, ma ita ma kaumin fa yad'u ba'duhum, sashin su suna addu'a, fa yu'minu ba'duhum, sashin su suna amin amin, illa ajabahumullahu, sai Allah ya amsa musu addu'ansu. To da Allah kun zo kun yi tafsirin Alkur'ani, kun yi wa'azi, jama'a gari gari sun haɗu. Ana bukatan a yi addu'a wanda suka zo taron nan Allah ya koma da su lafiya. Kuma haka ba ne? Allah ya san abin da kuka yi daidai Allah ya ba ku lada, abin da kuka yi kuskure Allah ya gafarta muku. Ko ba haka ba ne? Allah ya sa kasan mu mu zauna lafiya. Wannan ba shine addu'an ba? To a sunnan manzon Allah ya tabbatar da haka. Ma ijtama'a qaumin, haka manzo Allah ce jama'a ba za su haɗu ba. Sha sa wawa ne mutumin da zai ce maka a makabarta Allah ba a ce a'a, a makabarta ba jama'a suke haɗuwa ba. Jama'a ne suka zo suka binne shi. To lokacin da jama'a suka binne su, to ba jama'a suka haɗu ba, to wannan jama'in in sashin su za su yi addu'a, sashin su za su yi amin, Allah zai amsa musu addu'ansu. Muka zo muka taru muka yi sallah. An bayyana ko? Sashin mu zai yi addu'a, sashi suna amin, Allah zai amsa mana. Dala taron yan giya ne? Taron yan caca ne? Taron addini ne fa aka yi. Ya kamata a sai a yi wa kasa addu'a, ya kamata da mu yi wa kawunan mu addu'a. Ko ba haka ba? Yanzu ba majalisi muke yi ba? Yanzu kawai mu gama majalisa kawai mu tashi mu wase, ba mu yi wa kanmu addu'a ba. Kawai zai ce ko? To yanzu yana gama faɗin ɗin, shi ma Balalau take ya yi masa raddi. Ai dama abin da muka ce ka zo ka yi kenan. Yanzu da ba dukkan su 'yan tasha ba ne? Akwai wanda suka akwai aikin ilimi a wajen? To yanzu wannan fa shine izalancin fa. Kawai idan ka zauna kai abin da ka gani babu girmama na gaba da kai. Shin yaya za ka yi? Imam Shafi'i yana cewa in ka yi min laifi, in ka kira ni gefe, in na yi laifi, in ka kira ni gefe ka yi min nasiha, ya ce hakika ka yi min nasiha. Amma a cikin jama'a in ka ce Imam Shafi'i ka ce ba nasiha ka yi min ba, tozarta ni ka yi. Ko ba haka ba ne? An kira ka kai kuskure suka yi, suka ce kaddara ma babu shi, sai suka yi kuskure. Ko ba haka ba? Suka ce Albani ka zo ka rufe da addu'a. Shikenan suka ce to ba sai ka zo ka hau mimbari ba. A'a, wannan fa babu shi a sunna. To yanzu shi Albani sai mu tambaye shi, addu'an ne ba? To kai da addu'an ma ka ce to taron ya inganta? Shin taron ba wa'azin kasa ba ne? To wa'azin kasan ya inganta? Addu'an ne bai inganta ba? Shi taron ya inganta? Ya kamata ya amsa wannan ɗin. Shin taron ya inganta tukun?
Irin taron da kuke na wa'azin kasa, wa'azi ya inganta daga manzon Allah? Annabi ya yi? Kirkira kuka yi shi. Ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai san da shi ba, manzon Allah bai san da shi ba. Mu ma mun tashi ba mu san da shi ba. Ko kuka yi cikinta, kuka yi naƙudanta, kuka haife ta a gabanmu. An bayan zancen ko? To kuma duk abin da me yake jawowa shine rashin tsoron Allah. An bayan zancen ko? Manzo Allah yana cewa a Imam Shafi'i din, mu dawo kan Imam Shafi'i har yanzu. Imam Shafi'i yana cewa shaqautu ila alwaqi'i. An bayan zancen ko? Na kai kuka zuwa ga wajen malami na Waki'i. Ka gane ko? Su'u hibzi, wato rashin fahimtarsa, baya iya kiyaye karatu, baya iya haddace karatu, karatu yana wahalar da shi. Sai na kai kuka zuwa ga Waki. Fa arshadani ila tarkil ma'asi. Sai malami na sai ya shiryar da ni, ya yi masa nasiha. To Imam Shafi'i, in kana so ilimi ya yi albarka ya zauna a tare da kai, to ka bar saba wa Allah. Saboda me? Wa alamani bi annal ilma nurun. Ya sanar da ni cewa ilmi fa haske ne. Wa nurun lahi, hasken Ubangiji, la yuhda lil asi, ba a baiwa mai sabo. Ka bayyana zancen ko? Ku killace matan mutane da daddare a aji, ku ce za ku karantar da su ilimi, kato dandandan da kai. Ka bayyana zancen ko? Ku ƙwace matayen mutane, ku je ofis ofis, ku yi kwangila, ku karasa, ku ki yin kwangilan ma, ku ci kuɗin. Lokacin siyasa ya zo, inda kasan dan takara, ku fito ku ce azabiwa ne, kar azabiwa ne. Ka bayyana zancen ko? Ku je gurin Alhaji wane, ku ce za ku gina masallaci, ku karɓi miliyan 5, ku sa miliyan 1 a masallaci, 4 ku cinye. Kama ga zancen nan ba? Eh? Wannan a ce wai ka ce kai malami ne kuma ka fito kai karaɗi wayancin bayin Allah da aka zage su, aka ci mutuncinsu. Billahi la ilaha illa wani aka ce masa kuɗin gwamnati ne, wala tallahi ba zai karɓa ba. Kai ni fa akwai malamin da na gani fa magi baya ci. Magi. Wala tallahi. A nan ƙasar Gaidam. Ka bai zancen ko? Duk wani abin da ya shafi bai taba hawa mota ba. A ƙasar Gaidam yake, kusa da garinmu. Ka bai zancen ko? Ina irin gishiri irin namu na daɗin nan da shi yake amfani. Eh? Mangul. Ka gane ko? Da kanwa da mangul da waye jine, wani abu sunansa magi, a wani abu sunansa onga, waye, a duk wannan ba nasa ba ne. A gidansa ba a ci. Kuma wai kanka ce ba shi abin da ya shafi turawa duk wani abu na bai amfani da shi. Saboda gudun duniya. To mu sake dawowa yan uwa. An bayan zancen? Abin da ake cewa malamai, la budda liwarisi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yakunu ala qadami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Babu makawa ga magadan annabawa malamai, to lalle su tafi akan kadamin manzon Allah. Yanzu da Allah, malamanmu da aka raina, malamanmu da aka zaga, shin akwai wanda suke bin manzon Allah sawu da kafa irinsu? To akramakallahu, ai a ina aka bar hanya? Shekaru 45 da ya wuce ne kuka bar hanya. Kuma yau abin da kuka shukan, an fahimta ko? Shi kuke girba. Wani Yusuf, ba dan Irin su sun fito ba, mu mun isa mu hawo kan kujera mu zauna a mu yi karatu. Sai an baka izini ba. Wani zai gama kaf rayuwarsa a gaban malaminsa bai ba sa izini ya fita ya yi wa'azi ba. Saboda duk kiyaye addinin ne kar ya zamanto wani abun wasa. Ba wai hasada ce ko ne, a'a, don gudun kiyayewa din ne. Sai dina Abubakar fa aka tambaya wa fakiyatun wa abba, da ya sunkuyar da kansa sai da aka tausaya masa, ya yi shuru ya zauna, sai can ya daga kai yana cewa fa ayyu sama'i tuzullini wa ayyu ardin tukilluni idza qultu fi kitabillahi ma la a'lamu. Fa ayyu ardin tukilluni, wace kasa ce za ta ɓoye ni, wace sama ne za ta lulluɓe ni, idza qultu fi kitabillahi ma la a'lamu, idan na faɗa wani abin da ban sani ba a cikin littafin Allah in zo in yi magana a kansa. Ka fahimci zancen ko? Amma mutum yanzu shi ya isa, ya tumbasa, ya cika, yana ganin duk wasu malaman da suka haddace duk wani littafin da ƙasar, ba magana wai a ɗauka a yi nazarinta ake yi ba fa, sai sun haddace ta fa. In aka ce maka kawa'idi ne, sai sun yi mata tata sun lashe shi, sannan su wuce kawa'idi, su wuce ahadari, sai sun haddace shi, a wuce Ashmawi a haddace shi, a wuce risala a haddace shi, a wuce lawali, duk haddacewa suke yi. Shek Umarul Futi yana cewa inda za a shafe littattafan fikihu na duk duniya, a gane ko? Ahadari, Ashmawi, risala, izziya, wane ne, duk inda za a goge su ko a kona su ko a ɗauka a sa a teku, Shan Umarul Futi ya ce zan kawo muku shi aka. Wannan su irin su ba aka ce su kafirai ne, su mushrikai ne. Kawai zan ko suka ce su ba su san addinin ba, kuma su suka yi jihadin ba suka tabbatar da addini. Kawai zancen ko? Amma wanda yanzu arba'una hadis babu a kansa. Kawai zancen ko? Zai kafurta Shehu Ibrahim, zai kafurta Shehu Tijani, zai kafurta wanda ya yi Ashmawi da kawa'idi. Su risalan nan wasika ce fa, wai wasika ce fa. Kawai ba ana zaune da akrama kallah, da Allah a dan rubuta mana abin da zai dan amfane mu. Kawai zancen ko? Shi ne fa kawai mutum ya ɗauki alkalami ya rubuta, kai kuma sai ka kai sai ka yi shekara kana karanta shi a gaban malami. Sama da shekara. Su kuma kawai sa'ala ne ba da nasi, a wani abokina ne ya tambaye ni, a wasu shashin mutane ne suka tambaye ni, a wasu yara ne suka tambaye ni, idan rubuta musu abin da za a koya wa yara. Shi da sai mutum ya ɗauka wayacin risala, wasiƙa ce. Kamar zancen ko? Amma yau wani duniyan ilimi ne ba su amfana da risala ba, wani duniya ne ba su amfana da kawa'idi ba, wani duniyan ilimi ne ba su amfana da ahdari ba. Dama iyayenmu ba, idan aka zo za a yi sallah irin an taru, za a ce yawwa ya bibiyi ahdari, zai ce ni na biye ce ka wuce kai sallah. Ana ce mata rariyar tace sallah. Ka fahimci zancen ko? Amma yau duk malantanka, saboda su iyayenmu irin koyarwa ta annabi suka yi, za su zauna a zaurensu, a masallacinsu, ka zo da takardanka a koyar da kai. Wani zai yi shekara 50 ma wani bai san shi malami ba. To daga ƙarshe bari mu cika musu da abin da malaminsu ya faɗa. Ibn al-Qayyim yana cewa a cikin Madarijus Salikina, addinu kulluhu khuluqun, addini gaba ɗayanta dabi'a ce. Sha sa manzo Allah yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Duk yadda ka tara ilimi in baka samu ladabi ba, to maganan banza ne.
Shi yasa Shehu Ibrahim yake cewa fal adabul adabu ya zasalik fa innahu babu li kulli salik. Ladabi da shi yasa malaman sufaye farko abin da za su koya maka shine tarbiyya. Tarbiyya, ita tarbiyyan ita ce a gaba, kuma abin da Allah ya koyar da sahabban manzan Allah shine farko tarbiyya tukunan, su san waye annabi. Daga murya a gaban manzan Allah suka ce kai a gaban annabi nawa, sai ce ta kul la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi wala tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'di nan tabata a'malukum wa antum la tashkuruna. Farko ma tukuna ce kai la tuqaddimu bayna yaday Allahi war rasuli. Annabi ya faɗa, kai ka faɗa, who are you? Ka gane ko? Kul ku zauna ku ji saurari hukunci daga gaban a bakin manzan Allah. Kar ku sake ku rage yi manzan Allah da wani hukunci. Yanzu wannan me ake koya maka? Duk abin da ya faru ku saurara ku ji daga bakin manzan Allah. Kamar da ko? To sannan aka zo ka ce suka daga murya ka ce kai ku daga murya a gaban manzan Allah, ko kuna magana da shi mutum da mutum? Kaga me ake koyarwa? Ladabi ne. Sabon manzan Allah idan manzan Allah yana alwala kanu yaktatiluna, kokuwa suke yi saboda ruwan ya taba su. In suna gaban manzan Allah a sunkuye kansu, zaman tahiya suke yi kuma kansu a sunkuye, kai kace sun su ne a kansu. Kamar zancen ko? Idan manzan Allah yana magana shuru suke yi, sai ya gama maganarsa kaf ya kare, sannan in akwai wani mai magana zai yi magana. Kai wani sahabi ma ya ce wala dukkan mu ba mai iya yi magana a gaban manzan Allah in ba sai na Abubakar da Umar da Usmanu ba. Duk shuru suke yi. Da suna tambaya ma Allah ya ce kai tambaya mana hana, kar ku sake tambaya, wahayi yana sauka. To wannan dukkan ladabi ne ake koya maka. Kai wata rana manzon Allah idan ya fito, sahabbai sai duk su tashi su saya. Abin manzon Allah yana yi masa ya wani iri. Sai ran nan da ya fito suka ce ka'a kunu ka hay'atikum, ku kasance yadda kuke, idan kun ga na zo kar ku tashi, kowa ya zauna a yadda yake. Sai su kuma abin ya yi musu nauyi. Sai manzon Allah ya fito. A ce manzon Allah ya zo amma ana zaune? Malam Yusuf? Haka dai abin da suka yi ba su ji daɗi ba. Washe gari haka abin na ukun sai ya ce kai manzon Allah yana fita ya ce a kumu ni fa Rasulullahi na tashi. Wal kiyamu sayuwa alaika fardun, sayuwa saboda kai wajibi ne, wa tarkul fardu anna la yastaqimu. Mu bar farilla a haka ya Rasulullahi ba zai yiwu a gare mu ba. Ka bai zancen ko? Akumu wal kiyamu ilayka fardun wa tarkul fardu anna la yastaydun. Ayumkinu man lahu aqlun rajihun yaraka wala yakumu. Ya yi mala Yusuf, kai ba dabba ba, kai ba zori ba, an kam ginna joɗin, kai ba mahaukaci ba. Ka ga manzon Allah ya fito a gidansa ko ya biyo ta ƙofar ku, ka zauna ya ce a kai ba ladabi. Manzon Allah amma ya hana. Bayan kwana uku aka canja wannan. Saboda me? Wannan odan ta saba wa ladabi. Kamar zance ko? Ya ci sai ya ce kai haƙuri, a kumu ni fa na tashi. Wal kiyamu sayuwa saboda kai fardun wajibi ne, wa tarkul fardu barin farilla kuma anna la yastaqimu a wajenmu ba zai yiwu ba. Ayyum kiru shin ya yiwu mallahu aqlun rajihun, wanda yana da hankali sarkakakke, ba dabba ba, ba mahaukaci ba, ya raka ya ganka, wala ya kuma ba zai tashi ya saya saboda kai ba. Daga nan manzo Allah bai ce komai ba. Sai na Ali a sulhul Hudaybiya aka ce masa ya goge Rasulullah, ce ayi Rasulullahi ai wannan kuma yafi ƙarfi na mitubi ni Muhammadu Rasulullah nace ka goge, ya ce ya Rasulullahi mi fa mi fa amma wani munyal wannan hannun ba zai iya ba. Ya ce a'a Ali baka sani ba ne, ni ne manzon Allah nace ka goge Rasulullah, ce a fami sarai fa mi fami fahimin kam.
Amma zancen ko? Amma wannan hannun wallahi tallahi ba zai goge Rasulullahi ba. To saboda haka a taƙaice abin da za mu ce a kasan nan, sorry to say, ba wanda suka lalata malanta in banda Izala da Salafawa. Ku kuka lalata. Saboda haka ta shaidan a wajenku suka gani, haka karantarwanku yake, haka tafiyarku yake, haka addininku yake. Cin mutunci kai Man Suleiman, idan ka cire cin mutunci da zagi da kafurtawa da bidancewa a cikin ɗarikar Izala da Salafawa, to babu ba. Babu, za a kwashe ta aka shikenan Izala ta kare. Kamar zancen ko? Saboda Izala dama ainihinta. To guda mana farko faɗin Izala sai ya yi boxing ta ubansa ba, sai ya yi fito na fito da ubansa ba. Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin fala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Suka ce ina, sai sun yi zage-zage, sun yi dake-dake, an kore su a gidan, sannan fa izalan za ta tabbata ba. Akwai wani a garin nan, a nan Adamawa, Manu yana gaya mu, dambe yayi da ubansa, dambe yayi da babansa. Idan an zo karatu sai su ce ga ɗan da ya yi fada da ubansa saboda sunna.
Allahu Akbar.
Wai har ana alfahari da shi ba, yana jin daɗi. Za a ce wane ina wane, ya tashi ya saya ga ɗan da ya yi fada da ubansa saboda sunna. A sinan ne dai ɗan zani anguwa, wannan ba ɗan sunna ba ne, ɗan shege ne. Kuma bari gaya muku cikakke ɗan shegen ne. Ka san su iyaye in ka taba su a nan duniya ma sai mutum ya gani. Yanzu ya bar cikin garin ya koma Wuro Jabbe. Kamar yanzu can ko? To in zai shiga cikin gari, kuɗin keke na fek ba shi da shi. Keke na fek da kafa, ka dubi da Wuro Jabbe nan. In zai shiga zai tafi kasuwa da kafa yake zuwa. Kuɗin keke na fek ba shi da shi. Idan ya tashi, in ya tashi zai koma gidansa da kafa yake takawa. Kamar zan ko? Sun bai wa uwarsu nono, sun bai wa ubansu rago. Wannan shine fa mafaranta ba. Saboda haka yan uwa musulmi, a man sani, ku yi haƙuri, abin ya riga ya lalace, kuma wallahi ba zai gyaru ba. Wallahi tallahi ba zai gyaru ba. Yanzu akwai magana da ya faɗa daga ƙarshe, yake cewa shi daga ƙarshe kuma ya ce bai goyi baya gwamnati ta shiga cikin malanta ba, saboda in aka yi haka zai yiwu malaman gwamnati wanda ya yi su sai su yi shi, wanda bai yi su ba masu dakar da shi suka yi kaga ya ce to malanta zai sake lalacewa kenan. An fahimci zancen ko? To ko ni ina tare da shi a nan ɗin. An fahimci zancen ko? In dai suka shiga hakan ne zai faru. Kowace gwamnati da malaminta, tenuwa tenuwa ne. To akwai abu guda ɗaya da ya faɗi a kansa nake son yi magana kuma sai Allah ya mantar da ni. Ka fahimci zancen ko? To ya faɗi wata kalma a wajen, amma kuma Allah bai so in faɗe ta ba. Wata kira a wani karatu za mu iya mu faɗa saboda lokaci ya yi. To amma abin da dai muke cewa ‘yan uwa su yi haƙuri, Izala ku kuka lalata addini, Izala ku kuka lalata malanta. Yau yanzu akwai malamin izalan da ya isa ya kira wani yaro a cikinsu ya ce wane abin da kake yi ba daidai ba ne, ka bari, ya bari. Wannan magana shi nake so in faɗa, cewa ya ce ai kowane malaman suna da group nasu, suna da ƙungiya kungiyansu. Saboda haka kowane ƙungiya ta ɗauki mataki akan malamansu da masu wa'azinsu. Ka bayan zancen ko? Yanzu misali wannan yaro ɗan iska wanda yake Libyan nan, Husaini nan, ka gane ko? Yanzu a cikin kaf Izala na Nigeria akwai wanda ya isa Ya kira shi, ya zaunar da shi, ya masa nasiha, ya ɗauka. Ga Jamilu, almajirin Dr. Jaki, mutuwansa yana cewa ya ce duk kasan nan ba shi da malami, malaminsa ɗaya ne kuma ya mutu. Kamar zan je ba. To ɗan iska ba ya haifi ɗan iska ba, jaki ba ya haifi jaki ba. To wannan jakin akwai wanda ya isa ya gyara shi? Kamar zan ko? Shekaran jiya da aka je aka yi wa Asadus Sunnah ta'aziya, na je yana cewa wani ɗan bidiya ya kuskura ya zo min ta'aziya. Wawa jaki, wa zai je maka? Kamar zan je ko? Dr. Jakin da ya mutu akwai wanda suka je ne? Kamar zan ko? Shi ma wannan abin da ya sa aka je masa martaban iyayen manzon Allah da ya kare ne. In ba aka ba, ba sai ka kula da kashi ba mata idoyi. Saboda haka subhanaka allahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka allahumma wa bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار.